Sai ka duka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، نبي الهدى والرحمة، نبينا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jagoran tafiya, shugaba mai girma mai daraja, zahim na harkar Tijjaniya na kasan Ghana, a Sheikh Alhaji Abdulwadud Sise.
رضي الله تعالى عنه.
Hadara na babban malamin mu, shehun mu, marabbin mu, wakilan mu zuwa ga Allah, limamin Burmawa, Sheikh Muhammad Isa Mai Riga, da sauran malumman mu duka baki ɗaya da suke nan kullum bi ismihi wa ainihi. Sarakunan mu na addini tun daga kan mai Isalawa, wazirin Zabarmawa, Shehu Sarkin Zango, da sauran sarakunan addini, da cikin unguwa, iyayen mu maza da mata, muna ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Da farko ina neman hanzari ƙwarai zuwa gare ku. A gaskiya akwai lalura ta rashin lafiya. Wataƙila shi ne sababi da ba za ka kamar da hannuna ba. Kar abin ya zama kamar akwai wani abu na rashin ladabi, afuwa, kun yi gafara. Na biyu, wannan taro ai kowa ya san taro na ne, gida gidana ne, jagoranci nawa ne, harkan gaba ɗaya farkon shi da ƙarshen shi nawa ne. Don haka ban ayyana kaina a cikin waɗanda za su yi magana ba, illa abin da idara ya shirya. A duk lokacin da aka ce a yi magana dangane da Muhammadu Rasulullah,
Sallallahu alaihi
wasallam.
To muna nan muna miƙa hannu kai da kafa, muna maraba da lale a yayin da aka nemi mu ce wani abu dangane da Annabi Muhammad. Al'ummarmu na ƙasar Ghana, Allah ya mana babban arziki na daɗin kai. Zamanin Za'imu harkar Tijjaniya, kowa ya ga sakiya a cikin harkar rayuwar manzon Allah a cikin ƙasar nan. An ga bambanci, wayansu gidaje da kamar sun yi sanyi sun tashi albarkacin wannan lokaci da raya rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayansu makarantu da suka mutu sun tashi albarkacin raya rayuwar Annabi Muhammad. Gidajen wayansu manya da aka daina jin su albarkacin raya rayuwar manzon Allah a koda yaushe ana saurare su. Allah madauki sarki ya kara mishi lafiya. Ubangiji Allah ya masa jagora gaba da baya. Inda duk zai sa kafa mu ce alhamdulillah, Allah ka nuna. Hakan nan da ya sa gaba na ilimantar da al'umma, Allah madauki sarki ya kara mishi haske. Na biyu shine dattijo mu, mahaifinmu, a Sheikh Ahmad Kabir, Allah madauki sarki ya kara masa yarda. Shi ganiyun ne an tsari, ba sai mun gaya wa kowa wane ne shi ba. Idan an kira sunan shi ya isa ka gane shi ne shi. Abinda muke ƙauna ga Allah, alherin nan da ya hassasa, rayuwar nan da ya rayu, lokacin nan da ya bata, yadda ya tilasta mu bisa kan wannan hanya da karantarwa, Allah mu roƙe ka ka saka mishi da dubun alheri. Allah madauki sarki, muna da yakini yana daga cikin waliyanka, ka kara mishi karama lafiya da dukkan sauran yan uwansa baki ɗaya. Allah madauki sarki ka cikin lafiyarsu. Annabi mu Annabi Muhammad, Allah ya kaddara ya yi mana arzikin daɗin kai, ya yi al'ummu Kamin ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi Allah ya aike shi zuwa ga al'ummarsa. Wani annabi kauyensu kawai ya tsaya, wani annabi ya samu babban gari, wani annabi ya rayu cikin mutane shekara 950 yana kira zuwa ga Allah, amma bai samu mutane su yi imani ba sai 80 da ‘yan kai. Wani annabi zai zo lahira mutum biyu kawai ke bayansa, wani annabi mutum ɗaya, wani annabi ma zai zo ba kowa, shi kare ne kawai. Lakin menene sababi? Wayancan al'ummu idan sun yi taurin kai sun ki karɓa abin da ke zuwa baya, sai annabawansu su yi musu addu'a sai a halaka su. Yayin da Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Annabi Nuhu ya yi ta kiransu zuwa ga Allah, kadan suka karɓa, mutum 81 aka ce, sauran ina? Sai Allah ya sanar da shi cewa waɗannan mutane banda waɗanda da suka yi imani kowa ba zai yi ba kuma. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Annabi Nuhu da ya yi wannan magana sai ya ce a sha magana ta kare, aikin dawa an zo ƙarshe, tunda ba za a yi imani ba me za a ba su su yi? Yana cikin wannan hali sai wani dattijo zo da wani yaro ƙarami, sai ce ka ga tsohon da haka muka iske shi garin nan da kakanmu da iyayenmu, in ka gan shi zuwa abin da yake faɗa kar ka saurare shi, in ka samu dama shi ban shi za ka yi. Sai yaro ce baba sauke ni. Ana sauke shi sai doki dutse sai ya jefi Annabi Nuhu, zai gwada ma baba ya fasa abin da aka sa shi. To nan Annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Allah kakka bar kowa, shi kenan sun gama. Lakin mu Allah ya mana daɗin kai ya kawo mu ƙarƙashin tutar Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin da albarkacinsa muke rayuwa har yanzu, albarkacin shi duniya za ta saura ba za ki fatuwa har ƙarshe. In ba don wannan ba, ba don kasancewa alfarma Muhammadu Rasulullahi ba, duk abin da waɗansu suka yi aka halaka su, duniya yanzu mun da duka muna yi amma muna gani. Mutane Annabi Lutu liwati kawai suka yi, mai Allah madaukakin sarki ya yi musu. Fajalna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin manqud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimin ba'id. Haka Adawa, fa arsalna alaihim rihan aqim ma tazar min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Samudawa, wa fi samud idh qila lahum tamatta'u hatta hin fa'atau an amri rabbihim fa akhadhatuhum as-sa'iqa. Wannan ababa duka kun san Samudawa rakumi kawai suka kashe, rakumi hadhihi naqatullahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa'aqaruha. Allah ya musu ne fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha. Rakumi suka kashe, Allah ya halakar da al'umma na kasa baki ɗaya. Wayansu luwaɗi suka yi, wayansu mudu suka tauye, mudu kawai mutanen Annabi Shu'aibu ba ku kai da wani mizan wala taqrabu nasa ashiya'ahum. Amma da suka yi, Allah madawaki sarki ya halaka su. Yanzu al'ummar nan an tauye mudu, an yi luwaɗi, ban an yi auren gay, an yi auren ma lesbians, an kashe ma Allah mutane, an zagi Allah, an zagi Annabi Muhammadu, an zagi wani. Amma albarkar Muhammadu Rasulullah duniya tana al'umma Annabi Muhammad. Wannan manzo shine abin da ake kira mu zauna mu saurare shi. Al'ada ya riga ya gudana cewa in an haihuwa sai a tashi. To sun ce a yi magana bisa kan rayuwar tukuna a haihuwa. To don haka zan je a gurguje in takaita saboda kar in gajiyar da dattijan nan ana zaune unguwar nan tun misalin ƙarfe 5. Abinda zan iya faɗa a taƙaice shine magana dangane da samun annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji a bakin malamin mu limamin Ababu, Allah ya saka mishi da alheri. An haifi manzon Allah a cikin watan Rabi'ul Awwal, ranar Litani, yana da kwana 12.
Wannan shine abin da maluman tarihi suka tabbatar, Tare da cewa wayansu maluman tarihi suna da ilafa akan yaushe ne.
Allah ya kara ma lafiya shehu.
Akwai masu ganin 17 ne ga watan Rabiul Awwal, akwai masu cewa kwana 2 ga watan Rabiul Awwal, akwai masu cewa kwana 20. Wannan khilafa ta tarihi akwai ta, ba mu ce ba ta ba, amma baki ɗaya wayanda yake muhakkikai da suka bincika sun tabbatar da 12 ga watan Rabiul Awwal. Sabanin faɗin yaushe aka yi wannan ba mushkila ba ne. Zan faɗi wannan magana ne raddi akan wani audio ko wani bidiyo da ake yadawa na wani malami. Wai masu taron maulidi idan ba su bari ba wuta za su koma ranar tashin kiyama. Wai me ya yi sababin shi? Ku ji hujjar shi ba. Wai sun yi karya na farko sun ce 12 aka haifi Annabi Muhammad. Wai wannan magana wai karya shi, saboda ta zama karya to manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Akwai ban tausayi ƙwarai, mutumin ne da yake buki yake duka ƙirji yana jin ya kai wani abu a karatu, ashe bai karanta komai ba, abin ban tausayi.
Allah ya sassaka, Allah ya sassaka. Wallahi a cikin shehu ya shafi.
Shi matsala idan mutum yana so ya rairaye shi ba gaggawa yake yi ba, kana ɗaukar lokaci ne duk inda aka yi magana kan matsalar ka nemo ta. In ya so ka nemi taimako a wurin Allah da yawan sallah da salati, ka nemi masana irin ka waɗanda kake ganin masu a gaban ka, sai ku tattauna matsalar nan. Idan ka kai ga natija to kana da dama ka fito ka yi magana. Amma abin da kai ka gane don ba gane ba sai ka ce wai kowa ma bai sani ba don kai baka sani ba, wannan mushkila ce akwai wahala ƙwarai da gaske.
Haka yake Malam Haruna, Allah cikin Malam Ilyasu ya gaggama
Ibn Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya
Cikin Malam Ilyasu.
ya kawo maganganun malamai akan ranar haihuwar manzon Allah, amma ya ce idan aka je aka yi tahqiqi za a samu 12 ga watan Rabiul Awwal ne. Ibn Ishaq ya ce 12, Ibn Hisham ya ce 12, Imam Tabari ya ce 12, Ibn Hajar al-Asqalani ya ce 12. Wayannan duk malaman nan idan an tara su, su ya wuta ne a wurin mutumin nan. Allah ne ka ji tausayi. To wai tarihi wurin malaman tarihi ake karɓa ne ko dai a wurin wa ake karɓa? A wurin fukawa ke karɓan tarihi ko a wurin malaman tarihi? Ai komai inda yake wurin ake zuwa a karɓa, saboda fasalu ala zikri. To sai ya ce wai maulidi idan ka roki lalari, Ashmawi, Inziya, Risala, har ka je ka kara da Askari, har Mudawwana, ba za ka ji babin maulidi ba. Sai ya ce wai ku ji da kyau. In ma a ce wayannan malamai baki ɗaya ba su da ilimi, ba su santa ba, ko sun santa amma sun ɓoye sun ki faɗi, ko kuma ba addini ba ne sai sa ba su kawo cikin littafin ba. Sai ya ce wani ciki ne yanzu malaman duk ba su sani ba, ba su san maulidi ba. Aka ce bai yiwa. To ya ba su kawo ba? Addini ne ko ba addini ba ne? Ce in haka ba addini ba ne, sai za su kawo ba. Bawan Allah, don Allah, don annabi. Sallari ya kawo auren na Khadija, ya kawo na auren na Aisha, ya bari Isra'ila da Miraji, sai sa ka wayi ba. Domin inda hali da sun fara, tun da ba su bari ba bai faru ba. Miji nawa kake ɗauka ka ba irin wannan mutum rai? Don Allah, don annabi. Na faɗi ne saboda audio ne da ake damun mutane da shi ana yawo. Ku hutar da kanku, lokaci wanda magana ya riga ya wuce. Ana neman tarihi a cikin littattafan tarihi. Sai sa idan yana so ya ga babin maulidi ya karanta littattafan tarihi. Albidaya wanda ya yi akwai babin maulidin Annabi Muhammad. Ya karanta littattafan suna, babu ma ja a fi miladin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hisham akwai wiladatuhu alaihi salatu wassalam. Imam Tabari, Imam Tabarani, wayannan duka su suka maganar labari.
Wannan kenan. Magana na biyu, jama'a, ina maimaita wannan magana. Addinin musulunci don Allah zai hukunta ko suna, yana hukunta niyya da aiki. Shi musulunci ke hukuntawa niyya, aiki, shi musulunci ke hukuntawa. Me kai wani abu kai zuciyanka lokacin da za ka yi abin da Allah ke kuma kawai. Wannan shine hadisin Annabi Muhammad: inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duban jikinku, bai duban wani kwalanku, Allah yana duban zuciyanku da aiki. Idan mutane suka taru, in suka sabi Allah sunan maulidi amma sabo suka yi, wallahi ne za ku taru. Idan suka taru suka ce za su yi kilbuwa amma suka bi Allah, wallahi lada za ba su. Allah ba ruwan shi da sunan da kuka samu taron, abinda kuka yi wurin taro shi Allah yake yi. Wanda ya zo filin nan ya zo ya ga an yi halaka, an yi wazifa, an kare, an yi karatun Qur'ani, malaminmu ya zo ya magana game da mu'jizar manzon Allah. Yanzu saboda Allah, wayannan aiki wani ne na Allah ciki, wani ne ba na Allah ba? Duk wanda ba na Allah ba cikin shi ne ka ajiye, na Allah kuma ka bar shi, zai baka lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi 12 ga watan Rabiul Awwal, da wannan rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya. Ya samu iyaye guda biyar gami da uwarsa shida waɗanda suka shayar da shi. Wanda ta shura ita ce Halimatu Sadiya, saboda ita ce ta ja shekaru mai yawa a wurin shayar da shi, ya zauna wurin ta a shekara 4. Daga cikin wayanda suka shayar da shi akwai Fatima, mahaifiyar Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Akwai Safiya, kanwa ce ta babban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai Ummu Aiman, akwai Suwaiba. Wayannan guda biyar dukkansu baki ɗaya sun rayu hal annabci ya bayyana. Albarkan sun shayar da manzon Allah, dukkansu sun imani, suka mutu cikin musulunci, suka koma aljanna. Na shida ita ce uwarsa da ta haife ta, ta haifi Annabi Muhammad, ita ce Amina. Ita ce bata riskin musulunci ba a lokacin da take da rai. Ta koma ga Allah a wani kauye a Abuwa tsakanin Madina zuwa Makka, a lokacin manzon Allah yana da shekara 6 daidai. Ranar da za ta mutu, ta kalli manzon Allah a cikin rashin lafiyarta, ta kama shi ta sumbanci goshinsa, ta ce, idan abin da na gani cikin ru'uya shine gaskiya, fa anta mabusin ilal anami, kai ne wanda Allah zai aika wa duniya. Wannan shine abin da Amina radiyallahu ta'ala anha ta fada, sannan ta koma ga Allah. Sai sa kamin wani ya gane Annabi yayi imani cewa shi Allah zai aika, Amina ita ta fara kowa da kowa. Sai sa da imaninta ta mutu. Ka duba wayanda don sun shayar da shi da musulunci ya bayyana, ba ɗaya da ya sawa arne, dukkansu sun musulunta. Hatta Halimatu Sadiya din da take zamne garin Taif, garin Awasim, ita ce ƙarshen wanda ya musulunta a cikinsu baki ɗaya, saboda shekaru ya ja da yawa har manzo Allah ya hijira ya zamna Makka shekara 8, da ya zo ya ƙwace Madina shekara 8, da ya zo ya ƙwace Makka ya dawo daular musulunci. A wannan shekara ne manzo Allah ya je gazwatu Hunain, a ciki ne aka kamo ta, ta zo ta musulunta hannun Annabi Muhammad. Kawai albarkacin ta shayar da manzo Allah, Allah ya sa mata imani. Wanda ta doki cikin shi ya zauna a cikinta har ya kai lokacin da ta haife shi, ta shayar da shi kamin wani, ita mai za a samu ta. To sai sa hadisin da ake cewa wai an raya su, hadisin da ya ce an raya iyayen manzo Allah suka sake imani suka mutu, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, don da imani su suka mutu ba su nufi su tashi kuma su sake sa. Su ba su musu kafirai ba, a tada su su imani menene saboda a ba su mutu kafirai ba. Sai sa bai ni da shi an tashi su yi imani. Amina radiyallahu ta'ala da imaninta ta koma ga Allah. Kamar kowa ya san labarin Abdullahi. Manzo Allah a shekara ta 6 uwarsa ta rasu, Ya zamna wurin ubansa shekara na tare wurin kakansa Abdulmuttalibi. A lokacin da ya samu shekara 8, Abdulmuttalibi ya koma ga Allah. Nan ne annabi ya koma wurin babbansa don uwan ubansa Aba Talibin, ma'aifin Sayyidina Ali. Da shi Aba Talibin da Abdullahi ma'aifin Annabi Muhammadu, uwarsu guda, ubansu guda. Mutumin ya sunan umman baban annabi, ya sunan umman baban annabi? Malam Jibril, ga musu umman baban annabi ya sunanta. Ba ta mutu ka kai ka ko da kamara, kai ka gaya musu ka kuma zauna. Ai ba ku ga yana da muhimmanci a zo wurin maulidi ba? Yana da kyau na zo mana don a san wayannan ababa. Yanzu na tambayi wani ya sunan umman Bob Marley, ba za a gaya ba. Jama'a, ba za ku faɗi ba. Na tambaya sunan matan shi, ba za ku faɗi ba. Amma ina tambayan kakan annabi, uwar da ta haifi ubansa. Wani daga hannu ya gaya mini, ban son ka buga loto, ina son ka faɗi ka sani. Wai Ummu Hani, loto kake bugawa. Ina son ka faɗi ka sani. 50 cedi.
Fatima, Fatima. Fatima bint Amr ibn A'id.
Ga wani can zuwa.
Kai na gaya maka sai sa shiru. Ko zai ci 50 cedi na da wayo. Allah ya saka muku da alheri.
Na'am.
Ba faɗi ba, ba faɗi. Jazakallahu khairan. Allah ya saka maka da alheri. Shikenan ka ci 50 cedi.
Ai an riga shi faɗi, malam. An riga shi faɗi.
Wannan na ji shi nake faɗa. To tun da ka riga shi malai kai kai ma ga. Wannan ya saka muku da alheri. Wannan uwa da ta haifi Abdullahi, ita ta haifi Aba Talibin ma'aifin Sayyidina Ali, sunanta Fatima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato jika ne na Fatima, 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 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matansa Khadija, matansa Khadija, uwarta sunanta Fatima. Uwar Khadija sunanta Fatima. Annabi sallallahu alaihi wasallam uwar da ta rene shi ya zamna wurinta daga shekara 8 har zuwa lokacin balaga sunanta Fatima, uwar Sayyidina Ali. Uwar da ta haifi uban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita kuma sunanta Fatima. Saboda shi manzo Allah da ya sa ma ƴarki Fatima ya fi kaunanta da kowa albarkacin wayannan iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara na 8 ya zauna a wurin wannan uwa Fatima. Manzo Allah, wannan uwa ta kula da annabi kula na ƙwarai da gaske. A duk lokacin da wani abu ya taso tana fifita manzo Allah bisa kan ƴaƴanta. In an kawo zani sai ta dinka wa manzo Allah nashi wuya kamin ta yi wa ƴaƴanta. In an yi abinci sai ta tabbatar da manzo Allah ya koshi kamin ta zama sauran. Dukkan lokacin da yara suka fita waje wasa, in ta fita neman su, annabi take nema ta gani tukuna kamin ta nemi ƴaƴanta. Saboda shi bayan hijira ana Madina, ajali ya kai gare ta da ta cika, sai wani sahabi ya zo ce wa Annabi Muhammad cewa uwar Sayyidina Ali Allah ya mata rasuwa. Manzo Allah ya ce kalla kalla, innaha ummi ba da ummi, ji Annabi Muhammad. Ba amma Sayyidina Ali ba ne, wallahi bayan uwata ita ce uwata, ji Annabi Muhammad. Annabi da kansa ya saya ya nuna musu irin yadda za su wanke ta su yi mata sutura. Aka fito da gawansa da kansa yana riƙe da hannashi bisa kan kafadansa har ya zo wurin makwancinta. Aka tone rami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin ramin da jikinsa mai tsarki, ya juya jikinsa a cikin rami, ya ce kin san wanda na kawo? Uwa ta na kawo, saboda shi ke hankali. Sannan ya fidda a baya shi ya lulluɓe ta, ya shigar da ita makwancinta, ya kwantar da ita, sa'an nan aka rufe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kin san wanda na kawo? To uwa ta na kawo, saboda shi ke hankali. Wannan yana daga cikin kulawa da amana wanda manzo Allah idan kai mishi alheri komin kankan da shi baya mantawa. A duk lokacin da ya samu dama sai ya saka maka fiye da irin wannan. Saboda shi zaman shi da Nana Khadija da irin abin da ta yi mishi, annabi ya bar duniya bai manta da ita ba.
Duk mata guda taran da aka hada su a lokacin Hadija ita kadai ne, ita kadai tak. Bayan ta tukuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Sauda, daga baya ya auri Aisha, da aka koma Madina aka yi aurayya da yawa. Amma idan an yanka rago sai ce ku doki kafan gaba ku kai ma akuyan Hadija. In yana zaune cikin gida, idan ya ji murya da ke kama da na Hadija sai ya fito waje. Wata rana yana zaune tare da mata, sai ya ji wata tsohuwa tana zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jin muryanta sai ya zabura, ya je ya kama ta, ya yi lala, ya shimfida mayafi, ya zamnar da ita, ya fita hakan kowa, ya yi tafira da ita. Har matan masu ka gaji, in ba don sufan ya tsohuwan ba sun ce ko zai kara. Wani ne kuma ta samu gatanci wurin manzo Allah. Manzo Allah ya ce akuyan Hadija ne, zamanin Hadija tana zuwa muna fira. Muhammadu Rasulullah. Mai kiyaye irin wa'annan amana ne, ba babba ba kankani. Duk lokacin da aka yi wani motsi karab aka kira sunan Hadija ko kalmanta ko murya irin nata, manzo Allah sai manta da kowa albarkacin alheri da ta zamna da Annabi Muhammad. Har wata rana Aisha ta ce wallahi tun da nake kishi ban taba kishin wata mace kamar yadda nake kishin Hadija ba, domin kullum manzo Allah Hadija Hadija, kuma ba a santa ba, ta mutu ma tukuna aka aure ta. Ran da ta yi barar ta ce Annabi Allah ya baka wanda ta fita mana, lada ya isa ka nan ko?
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha ta ce ai Allah ya baka wanda ta fita, kullum ka ishe mu hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam rannan ta gabace rai irin fuskar manzo Allah da bata taba gani ba. Ta ce manzo Allah ya ce mata hal abada, hal abada, hal abada. Ta bani lokacin da aka hana ni, ta rungume ni lokacin da duniya ta yi watsi da ni, ta karbe ni yayin da kowa ya sake ni, ta mutunta ni yayin da aka tona min asiri, ta rufa asiri na, Allah bai bani irin ta ba, ƴaƴana duka ita ta haifa. Ki shiga ku bai ki Aisha, ji Annabi Muhammad. Duk ba iri na ba da ka kara sai ka fara wasa da can, in ka je can baka da lafiya, in ka zo nan wani abu daban. Allah ne ya kiyaye. Saboda wannan manzo a shekara na 8 ya rayu wurin wannan dattijo a Batalibi. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shekara 15 aka yi tafiya da shi, da su malam ya gaya mana a cikin mu'jizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Buhaira ya hangi hasken manzon Allah lokacin da kafilan mutanen Makka ke zuwa. Da suke zuwa daga nisa ya ga saukan girgije yana musu inuwa, amma yana kewaye wani bangare bizat. Manzo Allah ya koma nan inuwan sai ta bi shi, ya shigo cikin mutane inuwan ta bi shi, in ya koma haka dama sababin zaman shi wurin akwai wani icce, an ba shi labari ran da wannan icce za ta ɗau ganye, annabin ƙarshen zamani ya zauna a wurin. Da suka zo suka ajiye kayansu, sai ya tashi dafa musu abinci, ya kira su ku zo ga walima. Daya daga cikin mutane ce kullum muna bi nan muna ganin ka, ba mu taɓa ganin kayi irin wannan ba, me ya dalili a yau ne? Ya ce ai ku baki ne ya kamata a girmama ku. A'a, wani abu ya hango yana son ya tabbata. Yayin da suka tashi suka washe sai suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suke zuwa yana ganin sama bai ga inuwan nabi su ba, sai ya ce dukkan ku kuka zo, ce mun dukkan mun zo ba wanda muka bari sai dai ya timi a bata ne wani dan yaro kankani ya ce don Allah ku zo mana da shi. Da aka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu liyafa, sai yana kallon manzo Allah, yana kallonsa, yana kallonsa, ya gama mishi kallo, ya tabbatar da cewa wannan abin da nake gani a gabana shine tabbas abin da aka gaya mana a cikin Attaura, shine annabin ƙarshe zamani. Sai ya koma gefe lalaba, sai ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye shi na gama ka da Lata da Uzza, zan tambaye ka magana ka bani ansa. Sai manzo Allah ya ce ba abin da nake ki kamar Lata da Uzza.
Sallallahu alaihi
Bisa kada ka tambaye ni ka ce to na gama ka da ubangijin Kaaba, zan tambaye ka magana ka bani ansa. Duk tambayoyi ya yi ma Annabi irin ru'ya da manzo Allah yake gani a tun yaranta zuwa yau, manzo Allah ya mishi bayani komi tafsila, sai ya yi haka Ya daga mayafin manzo Allah, sai ya kalli hatimin nubuwa a ƙirjin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai ya sumbanci wurin. A wurin sai Aba Talibin ya ga kaman kai mutumin ga da yaro ga lafiya, sai ya gub ya je fisge manzo Allah a hannunsa. Ce menene? Ya ce waye ubansa? Ya ce wannan ni ne ubansa. Ya sha yaron dan uban shi bayan da. Ya ce ni dan uwan ubansa ne. Ya ce to zai maka nasiha ka koma shi gida. Idan Yahudawa sun gane shi, sun nemi su yi mishi illa, in kuwa sun nema ba za su yi nasara ba, amma yana yiwa a cuce ka kuma ba a yi a kashe ka ba. Saboda haka ka koma da shi gida, wannan shine nasihar da zai maka. Da ya ga nasihar da ƙarfi aka yi ta, sai ya karɓi wannan nasiha, ya dawo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gida. Wannan shine farkon ababen da yake ya bayyana zahiri na bayan abin da ke faruwa a rayuwar Ta'if a lokacin da wannan abu ya faru. A wannan hali ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan lokaci ya fara ganin ru'ya ya faru kamar cikin mafarki, abu kaza ya zo sai abin ya zo, kamar ya zo sai abin ya zo, kamar ya tun yana faɗi har ya zo ya daina faɗi. Akwai wani mutum daga cikin mutanen Sham, mutane ne da Allah ya ba su firasa. Idan sun zo Makka, duk wani lokaci in akwai wani yaro, mutanen Makka sukan kawo mutumin nan waɗannan yara, sai ya kalle su ya ba su labarin sha'aninsu yadda lamarinsu zai kare. Wannan mutum yayin da ya zo Makka wata rana aka fito da manzon Allah a cikin sauran yara tare da shi. Yana zuwa, manzo Allah na zuwa kurum sai ya daina kallon kowa, ya kafa annabi ido, ya kalli manzo Allah wani irin kallo. Da ba talibi ya ga wannan sai ya zo ya ja manzo Allah ya sa bayan shi. Wani abu ya shagalantar da shi kadan, sai ya dawo sai ya ce ina yaron nan da nake kallo gabana yanzu? Ku dawo mini da yaron nan. Yaron nan yana da wata sha'ani, ina so in ba ku labarin yaron nan. Amma talibin ya riga ya hangi irin wannan sha'ani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun fil azal, saboda shi sai ya gub da shi, yana yi yana ɓoye shi saboda idon maita. Ko kai kake da yaro, idan kana hangen alheri gare shi, kowa na yabawa yabawa, to yi ƙoƙari kai ta boyewa. In ba haka nan ba yanzu ga su buge maka shi su kashe, abu mai sauƙi ne. Wannan yana da gaske abin da nake so al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wani nashi yaron ma zuku ne in ya zo ya zamna cikin shi ce ai shi ya ci first class, kana sai mai komai, kana gaya wa duniya su kawo mishi attack. Wani na nan kunni shi bai son jin alheri, da ya ji ya faɗi maganar banza sai abu ya bata. To saboda shi yasa ku yi ƙoƙarin biyan buƙatar ku da rufa wa kanku asiri da ƴaƴan wayannan ababa da irin wayannan alamomi a batani ya gansu da yawa a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice zuwa shekarun da manzo Allah ya samu shekara 25, ya nemi ya je ya aiki, saboda shekara ne da ma'aikin shi ya yi aure, shi ma ya samu ya aure, amma ba su da dukiya. Kamin nan manzo Allah ya yi kiwon dabbobi, bal ya fada cikin hadisi sahihi, ba annabi da Allah zai aiko face ya yi kiwon dabbobi. Na yi shi wa sahihi ma da shanu na kiwo, Allah ya saka mu. Halaye ne na shagabanni na mutanen kirki, idan an sa ido a kai Allah yakan sa albarka, wa hasatan idan an yi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi sahihi, ba wani annabi sai da ya kiwo ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Khadija mijinta ya rasu, mijinta na biyu, ta yi aure sau biyu, ta haifi yara guda uku kamin ta auri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mata mai dukiya, ga ta da kyau, ga kamala, ga ta ta fito gidan dangi mai asali, saboda kakanninta suna gamuwa da kakan Annabi Muhammad Qusayyi ibn Kilab. Hadija bintu Huwailid ko? Eh? Hadija bintu mai Huwailid, a kara mini na biyu, ga sunan baban ya yi kamar bai ji ba, kai ka sani bari. Nana Hadija sunan babanta Huwailid, ya sunan baban shi? Faɗi mana faɗi. Akwai magana. Ai, dole a yi maulidi wa 24 hours kullum fa jama'a. Tilas fa. A dole mana. Kana faɗi sunan babban Mali Sunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyayenta mai ka koya. Zan ba ku wannan sadaka tunda an kiya gaya mini da akwai na sabo 50 euro. Ko an fara kuma? Hadija bintu Uwayd Ibnu Asad Ibnu Abdul Uzza Ibnu Qusay Ibnu Kilab, kakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ta fito cikin gida na kamala. Allah maɗaukaki sarki ya mata dukiya, ya mata kyau, ya yi mata kamun kai. A lokacin tana neman wanda zai tijara da dukiyarta, kasancewa Annabi ya rayu a cikin Makka da gaskiya da amana, ba wanda za ta nemi shawara da shi face ya ce mata babu mutum da zai miki gaskiya kamar yatimi a Talibin, wanda suke mishi lakabi da Sadiqul Amin.
أطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم.
Ina ta ma zan dakata a wannan wuri.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
To ba laifi, tun da su zai yi mana muka ce ya dakata, ya dakata, amma yanzu dai lokaci shi yayi, saboda shi ya kamata mu dakata. Akwai sanarwa daga Zayim na harkacin Tijjaniya akan cewa wannan wuri da muka taru muna bukatan jama'a ku tashi, wani ya saya cikin mata, wani ya saya baya, wani ya saya nan, ku karɓi taimako fi sabilillahi na university nan da za a gina na Tijjaniya abin ganga College University daga Asakwari. Saboda shi kowa ya ba da nashi fi sabilillahi, in ya so mu yi magana haihuwa a cikin minti 3 kamin mu ƙyale ruwa kuma ya nashi. Saboda masu wazifa su suka kira ruwan, don su suka yi istighfari. Allah ya ce kuma fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursili samaha alaikum. Ya wato ku kuka kira mana ruwan, saboda ya riga ya ce idan kun yi an kawo ruwa, don haka ga ruwan zuwa, ku bari ya yi aiki shi, mu kuma mun gama namu. Jama'a ku ba da wannan taimako. Abinda nake son gaya muku cikin wannan taimako, don mutumin da ya ba da dalan shi ko kwabon shi a cikin wannan harka, wallahi ranar tashin kiyama wannan kuɗi da ya bayar zai gan shi an dibiya kan ma'auni, zai yi matukan farin ciki akan abin gada ya sani rannan da ya ba da fiye da abin da ya bayar, domin za a hassasa hanya ta imani mai kyau, a tarbiyyatar da al'umma, a ba su imani, a ba su addini, waɗanda za a mutunta su, a girmama su, wanda gobe za su zama jagorori cikin wannan addini. Wannan aiki wallahi summa wallahi aiki ne da Allah ya fi son shi fiye da komai. Idan baka gina masu sallah ba, to gina masallaci akuyoyi za su ta wasa a ciki. To wannan hanya da aka ɗauka na gina masallata, kowa ya sa hannu, kowa ya sa himma, kowa ya sa ƙoƙari, kowa ya fitar himmar shi. Ya kamata a ce in mun irin wannan zama a samu kuɗin da zai gina muna class guda. Ya kamata a samu waɗansu mazaje guda 10 ko 20 kai a ce wannan zawiya zai mun doki maka class guda nawa zai kosunka, yadda za mu biya sabon shekara mu biya. In kowane zawiya ya doki class guda, zawiya nawa muke da shi garin nan, class nawa muke iyawa, da mun gare shi wallahi, kuma muka yi niyya za mu iya. To wayanda suka bayar Allah ya saka muku da alheri, Ubangiji Allah ya biya ku. Masu so su bayar ba su da iko, Allah ya sani. Allah maɗaukaki sarki ya yassare musu su biya.
آمين
Allah maɗaukaki sarki ya yassare musu su biya.
آمين.
Jama'a zan dakata wannan magana a haka, amma da firana zai kai yadda manzo Allah ya karɓi annabta. Iya so in dakata wurin nan, to amma kar in ja ku da kuma surutan sai yayi yawa da hali ta rashin lafiya, ku yi mana afuwa. Manzo Allah Muhammadu Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Allah maɗaukaki sarki ya kaddara iya uwarsa Amina, ubansa Abdullahi sun yi aure a cikin watan Rajab. A wannan dare da aka yi kwanan angwanci, hasken nuraniya na Annabi Muhammadu ya koma zuwa ga Amina. Muhammadu haske ne daga Allah. Ku kiyayen malaman Facebook, Allah ya ce Muhammadu haske ne. Bari mu yi tafsirin sukanci. Inna arsalnaka irin ka zuwa ga wa yake? Annabi Muhammadu, shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi izni wa sirajan. Wa zai zo fita manzo Allah cikin cewa shine sirajun munir? Ni ban taba jin wannan ban ba ne zamanin malaman Facebook ba. Allah ne ya ji tausayin mu.
Wannan nuraniya ya shiga wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nashi ya shiga wa uwarsa. Ta zamna wata 9 kamar yadda sauran uwa take haihuwa. Illa abin da ake ji na ciki da wahala, wannan da bawai Allah ba ta samu komai daga ciki ba. Abinda ta samu shine jin daɗi da nishadi. Illa kash, bayan wata 2 da dokan ciki, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. An ka ba ta bishara daban-daban, aka kuma gaya mata sunan shi idan an haife shi. Sannan aka koya mata addu'a irin ta tauhidi, domin ita ba ta ba gunki. Idan kin haife shi kice a izuhu bil wahid min sharri kulli hasidin. Ina neman sani a kare shi da guda ɗaya. Waye guda guda? Allahu ahad, Allahu samad. Allah guda ɗaya shine abin da Nana Amina ta faɗa da ta haifi Annabi Muhammad. Ina neman kariya ga wannan yaro da Ubangiji guda ɗaya. Saboda shi ita da gunci ba su da alaka, balle ka sa ta cikin hanyar da zaka. Akan wannan ne wannan bauyan Allah bayan wata na 9 ya cika, ya dace Rabi'u Awwal, an shiga kwana 1 har 12, nakuda ya kama ta cikin dare saboda lalura abin da ke fita wa mata lokacin da za su aihu. Ita Nana Amina abin da ta gani shine haske da ya shigo mata, ya koranye mata gabas da yamma, daga an kafa tuta guda uku gabas, yamma, bisa kan Kaba, aka dibiya guda kore. Sa'an nan Allah maɗaukaki sarki ya nuna mata ababa na mamakai irin wanda ba ta saba gani ba a rayuwarta. A cikin dakinta ta riƙa ganin mamaki, mala'iku na sauka, matan aljanna na sauka. Akwai wayanda suka tarbi aihuwar manzo Allah a cikin masu alamul ajisad, sa'an nan akwai wayanda suka zo cikin alamul arwa. A wannan lokaci ta samu wani hali, wani yanayi, sai firgita ya kama ta. Ubangiji ya zo da wata tsuntsu ta zo ta shafi kirjinta, ta kwantar mata da hankali.
Allah ya sassaka.
Aka kawo mata wani ruwa fari far mai zaki kar mai tsananin daɗi, da ta sha wannan ruwa shi ta ji Muhammad.
Sai baya kai. Sai baya.